Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 29 ga watan Almuharram, shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Yulin shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga taƙaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari yayin da ya cika shekara guda da rasuwa. Tinubu ya bayyana sauyin Buhari daga shugaban mulkin soji zuwa shugaban farar hula na dimokuraɗiyya a matsayin abin da ya bambanta shi a matsayin babban jigo na daban a tarihin siyasar Najeriya. Sannan ya yi kira ga jami'an gwamnati da su yi koyi da halayensa na gaskiya da sauƙin kai. Gwamnatin Jihar Zamfara ta fara ɗaukar sabbin malaman makaranta 3,050 domin koyarwa a makarantun firamare da ƙaramar sakandaren gwamnati a faɗin jihar da nufin magance ƙarancin malamai a fannin ilimi. A wata sanarwa da kwamitin ɗaukar malaman makaranta guda 3,050 ya fitar, mai ɗauke da sa hannun babbar sakatariya ta ma'aikatar ilimi, kimiyya da fasaha Maryam Yahaya Shantali, ta bayyana cewa an buɗe shafin intanet ga 'yan asalin jihar da suka cancanta don ɗaukar aikin koyarwa. Jam'iyyar ADC ta bayyana cewa hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yanke a ranar Litinin ya shafi tarukan zaɓen shugabannin jam'iyyar ne kawai, wato ba shi da alaƙa da zaɓen fidda gwani na 'yan takara. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙasa Malam Bolaji Abdullahi ya fitar a ranar Litinin kan hukuncin kotun. Ya ce jam'iyyar ta riga ta fara ɗaukar matakin ɗaukaka ƙara kan hukuncin, wanda ta ce ba shi wato ba ta amince da shi ba kuma tana ganin ba shi da cikakken tushe a doka. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kama motoci 123 bisa zargin tuƙi ba tare da lambar mota ba ko waɗanda aka rufe lambarsu a wani ɓangare na gudanar da ayyukanta da nufin daƙile ayyukan miyagun laifuka a faɗin jihar. Haka kuma rundunar ta bayyana cewa ta kama wani mutum mai shekaru 51 a lokacin gudanar da sumame, inda aka ƙwato bindiga ƙirar fistol, wiwi, wuƙa, wayoyin lantarki, batiri 120 da kuma wata mota da ake zargi ta sata ce, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda na Kano Ibrahim Adamu Bakori ya bayyana a wani taron manema labarai a shalkwatar rundunar da ke unguwar Bompai a ranar Litinin. Jami'an sojin Najeriya sun tabbatar da samun nasarar kama wasu da ake zargi da safarar makamai tare da ƙwato bindigogi da aka ɓoye a cikin wata mota a jihar Kaduna, inda suka ƙwato bindiga ƙirar AK-47 uku da kuma wasu ƙananan bindigu huɗu da aka ɓoye a cikin motar. Rundunar ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da ta fitar a ranar Litinin, inda ta ce an kai sumamen ne ta hanyar leƙen asiri inda suka wato a safiyar ranar Litinin a shingen bincike na Samaru da ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf a jihar. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya.